Ga Muleka kasuwar Rimi, inda wata budurwa ta haɗa kai da gwiwa a saboda yadda wani direban a daidaita sahu ya arce mata da jarkunan man gyaɗa har guda bakwai bayan da ya ɗauko ta zai kai ta Bunkure.
Hafsat Ibrahim. Ni da muka tafi gurin, ni na ta tsaya zai yi sauke wancan ɗin can wajen da suke cajin Zariyar ɗin nan. Sai yi wani ɗan lungu haka da mu. Sai ce mashin ɗin ya mutu. Mu sauka mu tura da ni da wancan. Ina tashi sai izaziri mashin ɗin da masifa gudu idin ga gudu idin. Na ce ina za ka? Ina ihu, shi ma wancan ɗin yana ihu wanda ya ɗauko mu fasinjan. Ina cewa ku taimaka mana, mammu mammu. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, gun ba jama'a ba mutane. Sai da muka je sai ya tsaya, sai ya ce wallahi ko in sauka ko i kashe ni i kashe banza. Dure na ki sauka. Muka kuma tafiya, sai i kawo min duka haka dizi ka duka, sai na kauce, ice in sauka. Ni kuma kirarin da na ji yayi ya ce ko in sauka ko i kashe banza, shine na sauka.
A cewar Hafsat Ibrahim Bunkure, har ƙara ta kai ofishin rundunar tsaro ta Civil Defense a nan birnin Kano, inda suka bibiya har gidan man da shi direban a daidaita sahu ya tsaya ya sha mai, amma kuma babu labari.
Da muka je Civil Defense ɗin, muka je gidan man, muka na ce ice wannan ice da mutumin ka san wannan ice? Eh, na santa. Ice yanzu suka zo suka yi siyayyan mai, mun yi wasa da dariya ma da ita. Sai ice dan Allah ka san me na fin? Sai ice wallahi bai san shi ba.
Hajara Muhammad Bunkure ita ce mai wannan mai jarka bakwai, sai dai ta ce kayan marayu ne wannan mai, a don haka ko dai mai a daidaita sahun ya mayar da waɗannan jarkunan mai har jarka bakwai ko kuma ya gamu da gamansa.
Na bi shi ta Islama ya mayan min da kuɗi da mai na, in bai bayar ba to ko mene mai shi isiya.
Man na nawa ne?
Shi mai mu ban mu lissafa kuɗi ba, amma jarka bakwai ne da kwalaba shida da ƙaramar kwalaba fasta 72,000.
Da jarka?
Duk jarka ɗaya. Farin mai ne kuma dutse ƙanana manyan kwalabe guda shida, ƙanana manja ƙarama kwalaba da farin man ƙarama a ciki. Da wannan isiya da shi da i ɗauka kuma in sun ƙi ko me muka yi musu su suka siya.
Wannan dai ba shi ne karan farko ba da masu adaidaita sahu suke arcewa da kayan al'umma bayan sun kashe babur ɗin tare da cewa a tura su, inda daga nan sai dai masu turi su ji asalansa.
Ai ita wannan yarinya take kamar ta kankanta, ba kwa ganin?
Wallahi ita muke aikowa take siye. Ta fi shekara tana zuwa ta siya, a ɗauko a kawo bakin titin Rima a ɗora mata a ɗan saho a kai ƙofar gida a shigan mini da shi.
Amma yanzu tun da yanayi ya canja, yanzu ya za ku yi?
A to in na zamu dan dai Allah ya haɗa ta da wannan ɓarawo ne. Amma in kai har in bai kai ba to fa ba zan haƙura ba.
To a wannan karan dai wannan direban a daidaita sahu ko yana cin ƙasa to ya kiyayi ta shuri, kuma dukkanin tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.